Wai shigo Bashir Sharfaɗi yanzu.
Eh, ka san abinka da mutumin da ya tsinci talatarsa a Juma'a? Ka san
Ai wato Malam Yakubu, tunda na fito daga Sharfaɗi, ina ta hanzari, ina ta sauri in ga na taho zuwa ga Garanti. To kawai sai aka kira na wata unguwa, sunanta Rinji ne.
To.
Rinji?
Ko Ko Sabon Gida.
Wannan abokinka ne. Yawwa, abokinka ne ya kira shi.
Eh,
Wajen bayan ganin ka.
To.
To ni aka kira ni, ni ban tsaci da Allah wai an jin zo Garanti yanzu, nace eh to. Har na tsorata ba ka san ga bakon lamba a irin wannan daren.
Eh, haka. Kana tare da ita rance daɗe.
Ga wani A'a.
Aka je an abun nan kuma sai ka tsinci Juma'a ka a can.
Mu da muke tsaron mun Katsina. Yawa ta ne.
A to kaga amma san wani abu?
Ba ka tsoro?
Ai baka sani ba.
A Sharfaɗi. Ni ba inda ta ni ne kai.
Ai tuku kwala ma koma.
Mi ta kai ta maza kawai.
Ai tuku kwala na koma sai ashe wai ka san wace?
Baya.
A'a.
Ashe wai ne sai ba Abdulaziz ce wai a ja karɓo fita masa ko.
To.
Shine na yi a kuma baya.
Wai.
To.
Kaga.
Na karɓo masa.
Na'am.
Kaga tunda na shigo bakin sa ya ƙi kuwa saboda na kawo.
Ka san so wannan kazar da ka taho da ita a leda. Ita yake ta hange tun da na ga sai haɗe yawo yake. To ba za ka ci ba. Yakubu aka kawo.
To saƙon ya kuma ganki da na da a'a.
Yakubu.
Shi shayin ne nasa ai. Shi shayin gari ne nasa.
Ni shayin goruba ne nawa.
Kai kuma
Kai kuma abin nan.
Yakubu.
Na'am.
Mutumin ka.
Eh.
Ka yadda tsoron bin hanyar Katsina ke?
Aha.
Ai ba A'a, ai saboda tsaro ne
Kai baka tsoro?
A'a, ni ba na
Kaga nan ma daga nan zuwa Garanti zuwa can ma tsoro ke.
tsoro ba.
Amma ni kaɗai nake zuwa.
Ina?
Ni kaɗai nake zuwa.
Kake zuwa ina?
Mutane nawa zo da suna?
A kwa
To ita kuma wacce ƴar kake fa da mun A in faɗi sunan.
Wace ce? Ya haƙuri kaka.
Yo ai za dole ka san an bashi ka san
Ka san shi Ustaz Malam baya sanya.
Ah.
To an ce in tafi yin ko Sabon Gida, ya za a tafi ni kaɗai?
Kuma da menene?
Ai sa na mako shi na shaƙo shi.
A'a. To ai baka sani ba.
Sai wani tafi da su ga baki Eh.
Ka san mutumin ka. Nan na gaya ma bakin ƙofar Garanti ma yanzu kaga dai yanzu dai agogon mu ya ce ƙarfe 10 da minti 15. Ba zai iya fita ba.
Ka ji ba?
Ai tsaro ne kamar kura.
Ina nan bai aike in siyo masa kati, sai da na je bakin titi na siyo masa kati na dawo.
Ga tsaro ga ban tsoro.
Ka ji sharri.
Ba a yi haka ba?
Mu kati sai mu mana kati.
Ba a
A'a, mu ba kamfani ne ke sa mana kati ba.
Ba a yi ba.
Shi ka san ai ya karɓi na abin nan, na abin da aka bada. Bai da matsalar kati.
Eh, ba ga sai kallon kazan me yake ba tun sai kallon ta yake.
Yanzu magana da yake ba ta sai yake tsokani ni.
To bara ka Ke ma ne sai ba na san kina nan kin yi wuru.
Ta yi kasa, ta yi kasa.
Da ke da nefa. To ba za ku ci ba idan ku haɗi yau.
Ai ba kuka akan wannan gasar.
Eh.
To ba su suka kawo ba?
Akan wannan gasar.
Eh.
Ai su suka kawo.
Malam da Allah ya sa
Amma ni ai abin san kai ne, ni me yasa ba a kama ba?
To kai ba kai ai na daban ne.
A ba na daban.
Kaga na hango waccan ma ita ma tana haɗe yau.
To.
Ta yi abin nan wadda ta yi abin nan ɗazu. Ƙarfe 9:30.
Aha,
Ƙarfe 9 kai.
Malam Akwai abin nan.
Ni dai ba ruwana, tana jin. Eh.
Abubuwan da suke ɗan faruwa kwanaki nan.
Yauwa.
Ya kamata a taɓo wa al'umma.
Eh, ai da ka bari mun zo gurin faɗi.
Saboda kaga
Garanti
Wai fa na ga kai
dan ni fa na yi ne kaga na dunkule hannu ko?
Eh.
Eh.
Kawai ga nan na kusa inda kiwa ta.
To kar kai karka da.
Yauwa, dama dama waya zaka da ka.
A amma
Ai ka ce ka dunkule hannu.
Eh.
In ka mata kutubu ai sai ka tsinci
Ai wani abu na gani na ɗauka ina da ka zan yi maganin sa.
Kai, Yaku.
Na'am.
Gare da ya ce waya. Na zaci da ya haɗa hannun, na zaci ni zai kawo naushi.
Kai ko ni da nake kusa da shi.
Wallahi kai kaucewa zan yi.
A ni ai hannun da na ga dunkule na ɗauka dala da gora.
Ka ga ka bari Sharfaɗi ya zuba ma hannun nan?
Ya sharfaɗa ba kai ka sharfaɗa a miliyan.
Ai akwai wasu sinadarai ne.
To wani sinadaran ne a ciki?
Ai ba a faɗa.
A'a, ko na'ura ce a ciki.
Shine ai.
Ka san na'urar kwamfuta ba ita wani sinadari ne da ita idan aka harfaɗa ma mare sai ka harfaɗa garin.
Ka san akwai matsala kenan.
A'a, ni dai na gaya ma. Sai ka Na'am.
Yakubu. Yau ya kamata mu tafi kai tsaye.
To.
Yauwa.
Ka san masu sauraro ma ga sunan sai san baɗo abin da suke
Akwai abubuwa da suke faruwa a duniya. Musamman harkar mu ta yanar gizo-gizo.
Yanar kai gizo gizo kuma. Gizo gizo yana da yana.
A'a, to Yanar ka za a ce?
A'a, gizo gizo yana da yana ne.
Kai a'a, yana ce da kai.
Tambaya.
Kai yana ce da kai?
Aha.
Ai ni ban ma yana ba.
Yanar gizo.
Ni tambaya.
Ka san abin da Bature yake cewa internet?
Tsayan tambaye shi, shi jagoran abin.
Eh.
Kai Sharfaɗi. In ana sharfaɗa gizo gizo a sama?
Ya ni gizo gizo ma shi wanda ba haɗa an yawa haɗa.
To, kaji ai, kaji zance.
To.
Sai dai a tatsuniyar gizo da ƙoƙi.
To.
Kana ji?
Gani? Eh.
Abin da Bature yake cewa internet.
Eh.
Na san yanzu Na san yanzu wai to me kake so ni ci?
Kai da ana Hausa kana abin nan. Shi sa nace maka wanda Allah wace makaranta kai ne.
To A'a.
Wannan bai Melilo Melilo.
Ni na
Galilo?
Melilo. Ana ta ana darasi kina yana lilo.
Ana lila sa dole.
Kar ka bari na fito ma dan boko na.
To, ka fito mun, ni kuma yan fito maka dan abin nan.
Kar ka bari na fito ma dan boko.
Ni kuma yan fito maka dan Ingila.
Dan in na burkice na fara turanci.
Eh.
Bongo Park ma ya tada ma.
To.
To ka san shi abin da yake ai sai kai mamaki in ya faɗa
An riga an
Ko kuma sai ko kuma mutanen Ingila zai sun sara ma saboda tsabar.
To dan na sake dandalin yaɗa zumunta.
Ingila ne
Eh?
Eh. Dandalin sada zumunta.
Wato Facebook kenan.
Kowane guri, ba iya Facebook ba.
Twitter.
Akwai Facebook.
Ah, Twitter, Instagram.
Yawwa. WhatsApp.
WhatsApp.
Yawwa.
Ba, eh.
YouTube.
Yanzu kenan ka nemi afuwa, ka sauka daga kan yanar gizo ka dawo dandalin sada zumunta.
Yawwa. Na dawo.
Ah, to anya kuma karɓe shi.
To Sharfaɗi. Tunda ka sharfaɗo a guje.
Gashi nan dai akan teki, ga ta nan akan teki.
Tunda ka sharfaɗo a guje. Ya kamata mu sharfaɗa mutane da me ka zo.
Allah to.
Allah wallahi.
Yaku.
Na'am.
Bari in gama kai mu tukunna.
Kai wai kai tun ɗazu motar nan ta ƙi sauka ne.
Ka san fan shekara da nisa.
To.
A'a, zawa take ne.
Gwarzo dai. Ai ka kai ni kusa. Gara ka ce gwarzo.
A'a, ba zawa take ne.
Ai mun ɗauke ka daga fita.
Yawwa, tunda dai ba ƙara ya zaka kai ni ba.
Eh.
Iya gwarzo zaka ajiye ni.
Eh.
Ai da sauƙi.
To ina jin.
Yawwa, dan mutanen ƙara suna nan suna jin ka wallahi.
Mutanen Gwarzo, mutanen Kutama,
Ko ma dai menene wallahi.
Ba wannan ba kawai
Babu ranar da zaka tsinci talatar ka a Laraba.
Ba. Yanzu ai magana da kuke ina hanya nake jiwa.
Eh.
Ai kai ba mutum da kan fili ba ne.
To.
Maganar bazawara na ai akwai ta.
Na gaya maka fa.
Ai hizba ne.
Eh, kuma wata mata kira waya.
Magana ma ta yi ƙarfi.
Wata mata kira waya jiya. Take ce min
Ni wallahi na baya alƙawarin Eh.
Ba ka je ta take magana. Hello yaya na.
A.
Dan Allah ka ga Kutama. Gidani. Yau abun kuma tana aka biyo ma.
Shi abun nasa ne kuma.
Yakubu, Yakubu, wallahi suna jin ka.
Shi abun nasa ne kuma akan zaurawa yake.
A yau su
Kana nema ka yi min abin nan.
Shi abun nasa ne akan zaurawa yake. Ni abin da yake mamaki.
Yau kai yaro dan su mulmuli sun ga dan su mulmuli ba dole su fara kawo maka hari ba. A'a.
Kai bai maka ta zaurawa.
Wallahi ko na gaya maka daina wannan abubuwan.
Eh. Shi da kaga
Wallahi gida da Sidi Mustapha ƙara yana jin ka.
Yau ai baka
Babu ranar da zaka tsinci talatar ka a Laraba sai ƙarshen wata hazo.
Inda ba gaskiya aka faɗa ba, amma gaskiya aka faɗa.
Ina kai ka.
To.
Ka san shi Abdul Aziz Oga.
Eh.
Shi ya tsallake ya baka.
A'a, ya duk kusa.
Eh. To me rage?
Ya duk kusa.
Me mana dan bada faɗa?
Ga dai Malam Usman yanzu sai daga mana hannu.
Ranar zuwa ranar
Eh.
Malam Usman sai daga mana hannu.
zuwa ranar Lahadi ne.
To, ka gani ba?
Kwana 3 ne zuwa ranar Lahadi.
To ranar Lahadi yau yaushe Laraba.
Alhamis, Asabar, Lahadi, Juma'a.
To. Eh. Sai me kuma?
Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi.
Eh. Eh.
Saura kwana 4.
Kuma ka ga ɗan gata ma shi dan mutumin Rijiyar Lemo.
Eh.
Aka ce da shi dan Allah so ake yi za a yi komai.
Kai, ina. Kai.
Ya ce wai ba yanzu wai sai ƙara wayo. Na gasa to
Wani irin wayo ne?
Shi da
Wancan kan na Rijiyar Lemo kenan. A'a.
Wai sai ƙara wayo.
Ai yau da ka zo da wuri da ka gansa ka ga wani aski da ya kai ka ce abin nan ne taken Najeriya ne akan.
Ai da har za mu je da shi gun yarinya ne dokan mu je ya kasa ni kawai abin da na ji tsoro kenan.
Ka yi wata nan kuma.
To.
A'a, wannan zance ya fi ƙarfi na.
Yawwa, Malam Yakubu.
Na'am.
Yau za mu shiga
Eh. Gundarin Cakwakiyar.
cikin abin ba? Yawwa. Cakwalkwalin cakwakiyar.
Cakwakiyar da take faruwa a harkar yanar gizo.
Yawwa, ana cikin kaftawa ba?
Ka san wani abu? Za ka duba mutane da yawa. Su kawai shi social media ɗin nan wai dan ma me aka yi shi ne ma tukunna ma mu zo kan ma fara ma tambaya dan ma me aka kirkire shi.
Ai kamar kulla alaka ake so a tafka muhawara a tattauna ka bayyana ra'ayinka in bayyana amma ba tare da wuce iyaka ta wajen cin zarafi ko wani abu ba.
Yawwa.
Kalla wata manufa ce kake so ka yada ka je ka yada ta yan abin da aka dinga jin kilin da waɗannan abubuwa.
Ka ji waɗanda suka san abin ko?
A ba ya zage.
Ka ji ko?
To amma me yasa kuma mutane wasu ko da yake ban san matsalar ba da take jawo zaka ga wasu suna irin shiga su ci mutuncin wasu su bata musu suna ko kuma su kai ga abubuwa da iri-iri something like that haka.
Ka san kusan za mu iya cewa wannan yana daga cikin manyan abin da za mu ce yanci da muke da shi yanzu musamman a nan mu Najeriya. Mutum ya shiga Facebook ya wallafa abin da ya ga dama baya tunanin me zai je su.
Ba iya Facebook ba.
Amma ita Ba hukumar da take kula da harkokin sadarwa.
Yawancin yawwa.
Akwai kawai za mu iya cewa aikinsu ne da akwai karanci. Sannan kalla abin da ake akwai za a iya raba shi gida uku zuwa huɗu. Misali na farko akwai mutum mai rubutu yanzu kawai baka san mutum ba dan ka rubuta wani abu da ya saba da ra'ayinsa. Kawai sai ya rubuta ma zagi san ransa. Ko ya gaya ma wata magana ta cin zarafi ko ne zai ba ƙarya ma kanka.
Ka san wani abu da ya faru a kwanakin bayan an yi zaɓen nan an gama. Wasu suna ta zage-zage cin mutunci waye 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 dai abin da ya ba daɗi. Sai na ɗan hau sai na ɗan yi ɗan nasiha. Nasiha ce fa abin da annabi ya ce da Allah da manzonsa.
Wani sai ya ce
Amma da wani ya juyo ka san da ya kundumo min mai tsada. Dan gaya ma sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ma ban yi ba.
Ga mutumin naka da tsoro.
Da ma ban yi ba.
To shi kaga misali mataki na farko, mutum ya rubutu a kanka ko ya ma comment, ko kamar yadda ka yi wani ya ji zafi, so yana ganin kamar da shi kake amsa. Akwai kuma na biyu, mutum ya amfani da hoto. Kamar yanzu hoton da kake gani, sai ga mu yanzu ba wanda ba a yi, duk girman mutum, ko malami ko basarake ko gwamna, sai a ɗauki hoton ka a sama kan jaki ko a haɗa ka da mace ko wani abu a irin wannan.
Ƙwarai kuwa.
Kaga cin mutunci
Ko a ɗauki hoton ka a mujiya ma fuska. Wannan dai abu na cin zarafi. Abu na biyu, ga na rubutu, ga na hoto. Akwai kuma da ake yi na bidiyo. A ƙirƙiri bidiyo ga an maida gwamna cartoon ko yana rawa abubuwa, shi ma da irin Wanda kai ka san bai ba a bidiyo.
Yana irin waɗannan abubuwan.
Ko kuma a bidiyon ne ma na gwamna sai a cire shi a sami wani abin yana yin, misali yanzu sai a ɗauko bidiyon gwamna ko yana wani abin, sai a ɗora wata magana a ƙasa wanda ba ita yake faɗa ba don a ci zarafi ko wani babban mutum. Sannan da akwai bayan waɗannan, akwai irin abin da za a ga su kuma ba ma wai kai tsaye ake kama sunan ba, amma duk wanda ya gani zai ce da wane ake.
wane ake.
To duka waɗannan abubuwan ko a addinai cewa wanda yake da halacci haka a dokar ƙasa, kuma da za a yi mutum ya kai ƙara za a bi mai haƙƙinsa a doka ma ko gun 'yan sanda ka je. Amma me matsalar shi ne yanzu Facebook ɗin nan ka ɗauka, ko yanzu ka je ka samu layi ba kai ka rijista ba, za ka iya buɗewa. Da haka wannan ya fi maza sai mutum ya buɗe layi.
To amma zan maka wata tambaya. Ita hukumar Facebook ɗin da ta ƙirƙire shi, ya kamata a ce tunda ta ƙirƙire shi, wani tsari za ta yi wanda zaka ga ana cewa wai mutual friend kuke cewa ko mene, zaka ga mutum sai ka ga idan ya ga kana da friend sai ya je ya shiga wannan friend ɗin naka, ya je ya adding ɗinsa.
A nan da akwai abu guda biyu. Na farko, ba hukuma ba ce, kamfani ne shi Facebook. Kuma har su neman kuɗi suke.
Ƙwarai kuwa.
Sannan suna da doka. Ba wai yanzu kawai dan mutum ya zagi sai a bar shi ba. Yawanci matsalar mu har yanzu Hausan ce gaskiya. Za mu ce kamar ba a karɓe ta wani 100% su a gunsu ba ko shine matsalar. Amma yanda da Turanci ne ka sa wani abu yanzu a cire shi. Misali, akwai abin da ya faru 'yan kwanakin nan, wani ɗan ta'adda ya je kai wasu musulmi hari a New Zealand. Ake ta saka bidiyon a wannan. Sun cire bidiyo ya fi miliyan 1 saboda abu ne da ya ƙara tunzura jama'a.
A shafin.
Facebook suka cire shi.
To kaga ai
To amma mu nan matsalar da Hausa ake abubuwan da yawa, to su kansu ba su gane ba. Sannan da za a ga wannan labarin, kai ka danna akan labarin, ka danna cewa ka yi rahoton ɗin cewa wannan labarin labarin ƙarya ne ko kuma a cin zarafi ne. Ku tama ma sai ya gani, maimakon comment ko like sai ya wannan wancan ma za su cire shi.
To amma abin tambaya.
Sannan Friend na mutuwar.
Abin tambaya kafin mu je nan.
Bari in kai wani ai kai tambayar.
To kai ni.
A tsarin Facebook za ka iya rufe abokan ka, in ka rufe su ba wanda zai ga friend ɗinka sai dai iya su wannan mutuwar wanda kana da su ina da su. Kaga mu duk irin tsarin da muke kenan. Ba wanda ya sai ga wasu sai dai in shi yake da su ko suggestion suka yi mishi.
To amma abin tambaya. Abin tambaya. Yanzu kaga social media ta koma harkar rashin mutunci, harkar rashin adalci, harka ta kawai harkar banza, irin maganganu na batsa wanda suka tsallaka doka da wasu abubuwa da zaka ga mutane suna yi wanda bai kamata ba. To zaka ga cewa so su iyaye da suke gida su suka bawa yaran su waya, me yasa ba sa bibiyar su su ga me suke a cikin wannan wayoyin?
Na farko wannan gaskiya ba komawa ta ba. Lokacin da 2go aka fara shi, wanda namu ne na Afirka, za mu ce duk waɗannan shafukan ma shi kowanne kusa da mu.
Me ba?
2go.
Okay, yes.
Sai mutanen mu a nan maimakon su yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata, sai su koma kawai hanyar a kamar mu ce lokacin abu kamar da sunan soyayya ba ake baɗala sosai. Ni har a mumbari na ga malaman da suka dinga huɗuba suna cewa duk wannan kafirci ne. Ba san cewa mutanen mu ne suke amfani da shi ta yadda bata dace ba.
Suke ɓata abin ba, ƙwarai.
Misali yanzu bututun masallaci a ranar da suka yi sun yi shi dan mu zo musu a masallaci, amma mu sai mu ga mai ba mu musuluntar da shi. To waɗannan shafukan duka babu wanda wai yake juya ya koma. A'a, mu ne yadda muka karɓe shi sai ya zama muna amfani da shi ta hanyoyin da ba su kamata ba. Za ga yanzu Hausa ana wallafa labarai na baɗala wanda zage-zagen ma ba ma ta yawa ake zuba.
Cin mutunci,
Duk wannan da za a samu haɗin kai ana yin rahoton za a cire. Sannan a ɓangare na iyaye akwai abin da ake kira kamar parent control a abin da ya shafi social media. Kamar shi ne yadda iyaye za su dinga lura da wani 'ya'yansu. Akwai abin da su kansu wayoyin ba za su yi ba. Akwai yadda ake so a wannan tsarin, misali zan baka yin a Play Store ne, sai ka sa yaron ka, to Google za su kula ba su sai sauke wani application wanda yake da wani abu wanda ya haura 'yan shekaru 18 kalla ba. To akwai irin waɗannan hanyoyin su ma da ake bi na waya, sai dai mu kanmu 'ya'yan sun fi iyayen ma sanin waya. Sannan yanzu in ka siya yaron ka waya, zai iya amfani da wani layin ya je buɗe wani account ɗin da baka san da shi ba.
Sosai.
Shekara ɗaya baya mun ɗana abun nan, na koyar a Islamiyya. To kawai zan ga an mun magana a wani zubin a Facebook ko a WhatsApp. So tarin ina bibiya sai in sunan daban ko wani abu. Na bincika sai in ga ɗaliba ce amma tana tsoron wani kawunta ko wani abu ne saboda ya tsananta sai ta ɓoye sunan. Za ta iya abin da ya wuce wannan. Dan ni ban goyon bayan mutum wai ya hana mutum 'yarsa ko ɗansa kai tsaye kwata-kwata shiga social media.
Gaskiya ne.
Suna bi da bayan fage.
To amma ni ban katse ka ba. Ni social media ina ganin an yi shi ne don a amfana, al'umma su amfana. Saboda sada zumunci ko wani abu.
Shi ne ma ba wai ba wai don zage-zage mu ne a nan yadda muke amfani da ita.
To
Wasu daga ciki sai suka gurɓata. Ya zama abubuwan zaga wani abu abin takaici in ka gani.
Yanzu kamar yanzu kaga a harkar kafa yaɗa labarai, ka san kafin a fitar da magana abin da ya shafi siyasa ma sai an tantance.
Sai an tantance.
To amma shafin Facebook sai ka dinga ganin ƙarairayi kaza waye.
Wannan da akwai Da akwai bambanci da suke tsakanin social media da kuma kafafen yaɗa labarai. Guda daga ciki akwai abu na farko. Yanzu garanti wannan program da kake, in ba recording aka yi ba, duk wanda ya ji ya ji ko wanda bai ji ba Yawa, sai dai in maimaita za a yi.
ya wuce shi.
Su kuma social media in aka yi, in an jima ma an ka zo za a gani.
Zai ƙara dawowa.
Yawa, sannan daga ciki gidan rediyo sai an tantance kamar yadda ka faɗa, amma social media ba a tantancewa. Sannan social media ko mutum bai da sanin makama aiki, a ranar ya zama ɗan jaridan social media, zai iya wallafa abu. Yanzu a yi rigima, in wani abun bai kai ya kawo yanzu a gan shi.
Sai a buɗa shi.
Bari in ba da misali yanzu. Akwai abun da ya faru a wannan zagaye na biyu da aka yi na zaɓe a nan Kano. An samu ɗan hatsaniya a wasu wuraren yadda ake ta yaɗawa. To akwai hoton da aka dinga ɗaukowa, wani za ga fuskar shi kamar kwandala a nan ya fashe. Wannan hoton in ka je kai searching abin da ake kira Google Reverse, wanda 'yan jaridu suke don su gano ingancin hoto, ba a nan aka yi shi ba, ƙasar Ghana aka yi shi.
Ka ji ko?
Amma za a ɗauko shi a kawo shi Kano.
Ranar zaɓen da ya gabata na farko da aka yi na shugaban ƙasa, akwai wuraren da aka dinga yaɗa wani bidiyo a WhatsApp cewa ga wani gu ana siyan ƙuri'u na wata jam'iyya, amma tun tuwafi ma aka yi shi, amma an ɗauko bidiyon.
An dawo da shi.
Shekarar da ta gabata an yi wani rikici a Jos na kabilanci. Ɗan jarida na Premium Times ya ɗauki wani hoto ya saka cewa ga yanda aka yi, wanda wannan hoton ba a fim aka yi shi. To akwai ire-iren waɗannan abubuwan da suke faruwa. Abun yana da matuƙar ɗaura kai.
To ita amma hukumar NCC take mai kula da harkar sadarwa.
Kafafen yaɗa labarai.
Ya, wannan NBC ce mai kula da harkar yaɗa labarai.
Kafafen sadarwa, eh.
Kafafen sadarwa. To ita ba ta da wani taka rawa da take yi wajen magance irin wannan matsaloli?
To, ka san ba za ka yanke hanzarin hukuma ba, dole dole akwai iya ƙoƙarin da take yi. Amma sai dai a fili ni ban gan shi ba.
To amma ku da kuke cikin wannan harka ɗin nan kuka santa.
Gaskiya a fili ba mu ga wani kataɓus da suke na ganin ya za a magance wannan abubuwan ba.
To amma
Yanzu bari maka misali. Yanzu a Facebook ba ka isa ka buɗe suna cewa Yakubu Babangida Umar News ba.
To.
Sun kalli cewa kalmar news sun cire ta cewa ba za a buɗe account da wannan sunan ba. Kaga kenan za su iya cire wani abin. Yanzu misali labaran ƙarya da ake ta yaɗa a shafukan. In kai searching BBC Hausa sai ga wani shafi BBC ko dan sun fi kala na kwanakin da suna ta ƙorafi su kansu.
Albishirinka. A lokacin da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na shiga shafin Facebook. Sai na ga wannan shafin gashi an nuna ƙuri'a kaza. Wancan kuma da na shiga sai na ga yadda wancan yake tafiya ba haka wancan yake tafiya ba, wancan ya haura na wancan. To shine abin ya dinga juya mun a ƙwaƙwalwa ta, nace to wannan
Kaga idan har Facebook za su iya wannan, sai su ce to shikenan, duk wanda ya buɗe shafin da sunan BBC an muka bashi wannan alama ta tick cewa an yi verify ɗin shi sahihi ne. To kawai ba wanda zai isa ya buɗe shafi da irin wannan suna ba su yi ba. Kaga tana akwai sakaci. Ita hukumar mai take ba ta iya ko shawarta ce ko a nemi su yi kazan kuma za su yi. Akwai ƙasashen da barin waɗannan shafukan sakaka ya haifar musu da rikici. Akwai wuraren da yanzu haka ba a amfani da irin wannan shafuka a ƙasashen duniya, sun hana. Saboda suna tunzura jama'a, suna haifar da wasu rikicin da ba a san iyakarsu ba. To ita kanta hukuma gaskiya ni a yanda na gani yanzu kamar zuba ido kawai take. Ba wani abu take ɗauka na mataki na a zo a gani ba, yanda wannan abubuwan kacar ma cin zarafi su kansu labaran ƙarya wani bala'i ne.
Gaskiya ne.
Saboda in aka tunzura ba ka san me zai faru ba.
Gaskiya sosai.
Yanzu in ka kalli ranar zaɓen nan kawai in na raina honorable wane sai in ce ga sakamakon mazaɓar honorable wane. Sai a ɗauko shi kawai sai a sa. Sai an duba kuma an fara tattauna sai ga ba haka ba ne, kawai cin zarafi ne.
Ni kaga kamar ni yanzu. Kaga Facebook ɗina dai gashi nan Yakubu Babangida Umar ko? To abin da zaka duba, ni ba wai wani abu nake ba. Duk ran da zan kasance zan yi aiki, zan abin da ya shafi posting, zan ce zan yi aiki. Comment ɗin da ka turo min da shi zan yi aiki. Abin da baka ce ba, ba ruwana da shi. In kai mun magana, kai mun sallama, zan amsa. Kawai ɗan hira shaf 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 kawai an wuce wajen. In na ga wanda nake mu'amala da shi ne mai mu'amala, wanda bana mu'amala da shi kuma in yi forgetting
Duk da haka kaga akwai abin da yake kamar abu ne na tsakanin 'yan jaridan ma da Facebook. Ina da wani ƙaramin littafi da na yi akan shi. Akwai abubuwan da ya kamata dole su kiyaye. Akwai abin da ya kamata su yi. Shi kansu za su dinga tantance labarin gaskiya a Facebook ko na ƙarya. Ya za su yi alaƙa da mutane. Akwai bayanan da dukkanin mai amfani da Facebook yana sawa. Wanda yake ɗan jarida akwai abin da ya dole sai ya dinga kiyaye. Misali yanzu ka ɗora lambar waya ka ɗora kaza ko a'a za a iya ƙoƙarin a ƙwace account ɗinka. Saboda yanzu aka ƙwace account ɗinka duk wanda ya rubuta labari ba wanda zai iya cewa ƙarya ne. To duk irin wannan akwai su kansu gidajen rediyo akwai tsarin da ya kamata su dinga yi.
Wai ya ake, wai me yake jawo ake ƙwace mutum account?
Sakaci.
Eh?
Sakaci.
To ta yaya za a magance?
Kashi 2 cikin 3 na waɗanda suke ake ƙwace account za ka samu matakin farko lambar su ce password ɗinsu.
Lambar waya ba?
Lambar waya.
Eh.
Kuskure ne.
Ok, wato in ka sa number wayarka a password shine matsala.
Ina lambar ka ba kawai sai in sa lamba sama lamba ƙasa ba shikenan na wuce.
Shikenan ka gama da mutum.
Wato sai wannan magana ta tuna min da wani abu. Akwai wata mata wacce ta taɓa kai ƙara hukumar 'yan sanda. Yanda wata ita kuma daban ta ɗauko wani hoto nata na matar ta saka take faɗan maganganu waɗanda ba su dace ba a kanta.
Eh, cewa tana satar yara.
Yawwa, tana waye In za ka lura da daɗewa an yi wannan maganar.
Ai ƙarshe ma sai da aka admin ɗin da kuma ita mata auren da waye.
To abin da ya bani Abin da ya bani mamaki, ita yarinyar, ita wacce matar da ta yi wannan laifin ba 'yar Kano ba ce. Ita kuma wacce aka yi wa laifin 'yar Kano ce. To ni abin da yake bani mamaki, ta ya ake har suke haɗuwa har a samu wannan matsalar?
Ya aka suka
To ai wannan abu ne a fili. Yau ka shiga Facebook kai rijista, yanzu da zaka fara ganin suna haskowa wane wane, wane wane.
To amma abin tambaya, za ka ga cewa duk da mutum ya buɗe Facebook ɗinsa, za ka ga mutane suna ta tururu tuttuɗo maka
Request, neman shiga cikin abokananka.
Tsarinka. To amma na ga in ya cika 5,000 ba za ka iya karɓa ba, sai dai idan ka rage wasu. Wasu kuma za ka ga ma za ka ga sun buɗe account sama da guda 10, wasu 20, wasu 30, wasu za ka ga ma account ɗin ma gashi nan kuma ka karɓe su.
Duk wannan gaskiya rashin sanin aiki ne. Hatta yin account sama da guda ɗaya ma a dokar Facebook rashin sanin gaskiya ya kamata ne. Abu na farko, account ake yi, riƙe account ɗinka. In misali kana sabgogin da mutane suna bin ka, za ka haɗa me za a ce, followers bayan friend. Followers duk abin da kai zai gani. Yana da damar yin comment sai dai in kai ne ka rufe. Misali, ni ina da account ɗina Sharko ɗin da nake amfani da shi. Na haura mutane 5,000 da jimawa, amma na ba da damar follow. Daga baya ma sai na fahimci Yauwa, nazarin da nake sai na fahimci cewa shi Facebook ma ba yawan friend ne wurin fa'idarsa ba.
To ya yake ba da damar following nan?
Ka samu masu amfani.
Shi ne.
Gaskiya sosai.
Wasu duk sun mutu. Wasu kaza. Ni yanzu duk wanda yake da account biyu a cikin na cire shi na dinga yi. Sannan na duba duk wanda na ga bai da alaƙa da abin da nake yi, ni kasuwanci nake a Facebook. Na ga baka da alaƙa da shi, cire ka nake yi.
Allah mutumin.
Shine magana ta gaskiya.
Kai ɗebewa da kwashewa kake.
Ai, to ya za in tsaya kana Facebook, kana cikin friend ɗina, ba wani abu da nake ƙaruwa da kai.
To ai tambaya shi ne
So nake wanda yana da interest akan abin da nake yi.
Shi ne ai tambayar da na maka nima sai ka bani amsa.
Eh mana, amma fa kwashewan ma.
Ka gashi.
A to.
Ni to da haka duk wanda na ga bai da
To amma wani a hanzari ba gudu ba. Ai shi wannan social media ɗin za ka iya harkar business ɗinka da shi.
Duk za ka iya.
Za ka iya harkar kasuwanci duka.
Sosai.
Za ka iya harkoki bila adadin. Kamar yanzu ka ga WhatsApp ɗin nan, za ka ga wasu mata alhamdulillah suna burge ni.
Sosai, sosai. Suna saka a
Za ka ga su irin atambobi, shaddodi, gizina, su waye waye, mata da suke gida. Wance ko ni na gani.
Wato suna tallatawa.
Eh, ina Yakubu kawai sai in shiga sai in gani ce.
Haka ne. Sai kai transfer.
Kai, wannan abun ya burge ni wallahi. Kawai sai in shiga in ce da Allah nawa ne wannan, sai ta ce mun kaza ne. To kaga ta gaya mun kaza. Ai zan je in ce mata to ya kamata ya za a yi a To.
A taƙaice dai ta samu ƙarin masu biyayya. To akan wancan maganar shi yanzu kaga kamar in friend ɗinka sun cika, ana following ɗinka, kaga friend ɗinka suna nan. Sai kake da buƙata za ka iya buɗe shafi. Mataki na farko kenan, ka buɗe shafi a Facebook mutane su dinga liking. Za ka ga duk manyan mutane suna da shi da kamfanoni masu wannan ake yi. Page kuma ko mutum nawa ne zai ɗauka. Bayan wannan za ka iya converting abin da muke yi shi converting ɗin profile ɗinka. Account ɗinka yana nan, sannan za ka samu maka da page wanda wannan page duk friend ɗinka automatically sun yi following ɗin wannan shafin. Kawai sai dai ka ci gaba da tallan ka, maimakon ka je ka buɗe sabon page ka ci gaba da abinka. Followers ɗinka suna bin ka ta page, sannan suna bin ka ta account.
Account.
Haka in ka samu ƙari kawai liking ɗinka za su yi. Sannan ka dinga bi da wanda ga misali yanzu ake wannan cin kwata account an sa wani sunan Gabriel, sai ka kore shi, wani Michael ka cire shi, kaga za ka samu space.
Eh, za ka ga wani wane ne.
Duk kuma wancan magana da kai na abubuwan da ake yi a WhatsApp da shafukan, wallahi kaga su waɗannan masu shafukan da farko kuɗi suke samu. Yanzu a matasan duniya wanda ya fi kowa kuɗi shine mai kamfanin Facebook.
Kawai.
Eh.
Wannan ɗan kucicilin da na gani.
Kuma wannan shafin ina jin kama girme shi Malam Yakubu. To ta za ta
Yakubu.
Dan lokacin da ya zo Najeriya, ai na ga hoton bidiyon sa lokacin da ya je fadar shugaban kasa. Na gansa gashi nan dan fit kamar to amma mu matasan
Yanzu wannan kai maganar dala ake.
Ina kai ka. Sai ka tsaya in kai ka kuma kai kana dawowa.
Dire, dire.
Kana ji ko? Su matasan mu na yanzu me yasa su ba za su zauna su buɗe kwakwalwarsu su create wani abu da zai amfane su ba, ba magana zage-zage da cin mutunci ba? To ta ya za a yi a magance wannan matsala?
A gaskiya wasu na yi, kawai matsalar shine akwai abu biyu. Na farko, wanda suke harkar ko suke da sani akan ta ba su da yawa, yanzu ne ake shiga. Sannan abu na biyu, in mutum yana wannan ba a biya ɗaukar abin da yake da muhimmanci ba. Da haka ba a ba shi goyon baya. Misali, ni na san wani ɗan Najeriya da ya ƙirƙiri shafi yanda ka ga Wikipedia yayi na Hausa yanzu haka. Na san waɗanda sun yi application, wancan ya yi kaza, duk na san wanda suna da son yin abu. Amma gaskiya tun daga cikin mutane ba a ɗauka abin da kake na da muhimmanci, abin da aka ce na jini. So da yanda wasu ka ɓata muhimmanci. Shine wannan babban matsalar da ya sa ka ga ba wai mutanen mu ne ba a da su wanda ba za su iya yi ba. Akwai wallahi. Ba a samun ma goyon baya saboda ba a ɗauki abin da kake yi muhimmanci ba.
To kamar yanzu
Kuma mutanen mu suna buƙatar su kansu ma samu ilimin yadda ake amfani da wannan
Kamar yanzu kaga zaka ga kafa yaɗa labarai Guarantee Radio.
Sai kaga an buɗe shafi na Guarantee, gashi nan dai an ce Guarantee Radio in ka shiga. To amma sai kaga in ka shiga wani, sai kaga gidajen, kamar a ce shafi ne na page, sai kaga page ya kai 30, sai ka ji an ce maka wani gidan rediyo ne, sai ka rasa ma tantance wanne ne na ma gidan rediyon.
Su nemi masana akai, a ba ma'aikatan su horo akan ya ma ake rubutu. Wallahi na sha in ga wani abu, wani gidan rediyon sun wallafa a shafin, sai na yi dariya. Gaba ɗaya abin sun yi shi a shirme. Ɗan jaridar da zai dinga wannan aikin, aƙalla a ce ya iya abubuwa da yawa.
Kamar yarurruka da dama.
Misali, Ba ma ta yare ba, yanda zai wallafa abu ne kake harka da intanet. Akwai labarin da zai zo ma kana neman hoto, ya za a yi ba za ka shiga haƙƙin wasu ka ɗauki hoton wani ba? Ya za ka gano shin hoton nan ma na gaskiya ne? Aiki ne kuma na gaggawa ake so yake zama fara wallafa labari.
To kamar yanzu kaga Daily Trust, za ka ga suna da wannan shafin nasu, za ka ga suna wallafa abubuwa da yawa. Duk da dai su kaga su ma suna da ɓangaren abin da ya shafi social media ɗin kawai aikinsa ne. Za ka ga wancan su ma aikinsa ne, wancan su ma aikinsa ne. In ka je irin kafafen yaɗa labarai da suke kamar irin su Abuja, su Kaduna, abin nan, za ka
Wanda suke ƙasashen waje ma, yanzu wani daga cikin ma'aikatan suke ban labari ce su a can kana gama rubutu ka rubuta, abu na gaba da za ka yi shine sai ka tura, sai ka wallafa shi a social media. To irin wannan ya zama akwai mutum ya iya yanda ake, ba wai da kawai idan yana yin post a Facebook sai zo kawai saka.
Za ka ga ma Wani Ka san wani abu da yake faruwa a shafin social media, za ka ga cewa yanzu kamar idan na tashi zan rubuta maka, kamar zan ce maka nan, kawai sai in ɗauko N, sai na yi wani stroke wani abu.
Akwai abin da kake buƙatar ka mention wani abu. Eh, yaren social media.
Ka ga yaren social media. To mun riga mun saba. Ko a kan makaranta sai ka ga cewa mutum in ya zo wannan abin zai A haka.
Yana rubuta ba. Eh, to gaskiya dama ita tana da yare. Akwai abubuwa yanzu misali da jimawa sai aka dinga cewa za a yi shekara. Ga wani wanda yake so ya gane ingancin account ɗinsa na Facebook ya rubuta BBF. Kana sawa sai ya sa kala.
Kawai.
Eh. Wannan fa yare ne na Facebook, amma mutane aka dinga yi wai in bai sa kala ba naka bai yi. Kawai don wasu masu comment sun ke kyau. Yanzu kamar kai ne ka rubuta congratulations a Facebook, za ga ya ma highlighting. To shi wannan kawai abin da yake nufi best friend forever. To in ka sa da haka yare ne na Facebook BBF ɗin sai ba da kala. To akwai shi ma abubuwan su kowanne akwai suna da shi ga su lol da makamantansu wanda za ka iya sa.
Malam Yakubu.
Na'am.
Za mu ba masu da sauraro dama su shigo cikin wannan shirin kenan.
Eh, inda za su kira mu a kan lambar 07044409747. Lambar Maza, eh.
Maza kenan. Yawwa.
Sai lambar mata kuma 09089993131.
Yawwa, amma fa kar a biyo ta hanyar da ka gane ai. Yawwa, mai ɗan kwali ta biyo a hanyar ta abin nan.
ya biyo Mai hula.
Masu huluna kuma.
Bara mu je Kan layi.
Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ba ma jin shi. Wannan ba ma jin shi. Ko bai shirya ba ne? Wannan ba ma jin shi.
Daga wata wayar.
Ga wata dai layin ya ƙara shigowa. Salamu alaikum. Wannan ma ba ma jin sa fa.
To, ya kamata mu duba saƙonni in dai kiran bai samu ba.
To, bara mu rubuci ta nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, da wa muke tare? Daga ina? To, Murja Umar daga Kofa, muna jin ki. To, wannan bara mu ji waya ta. Salamu alaikum. To, wannan dai layukan dai ko injiniya dai zai taso ya zo ya duba mana mu ga matsalar dai tana ta abun nan. Har yanzu dai layukan dai ba sa karɓa. Idan injiniyan yana kusa da mu, ya zo ya duba mana. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. To dai layukan namu dai ga su nan dai har yanzu dai ba ma jin su masu sauraron namu. Bara mu ji ta masu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, da wa muke tare? To, Malama Hajiya Asabe Mai Waina, muna jin ki. Kin ji maudu'in da muke tattaunawa? Na'am. Wannan ita bata san ma akan me muke.
To, in Allah ya yarda za a yi ƙoƙarin hakan in dai da lokaci.
To, muna godiya. To.
Hajiya Asabe Mai Waina, muna godiya.
In Allah yadda, in dai kina tare da mu daga nan har kafin taken Najeriya ya samu damar shigowa.
za ki ji mu insha Allah. To, yawa, mun gode Hajiya Asabe Mai Waina. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan layin dai baya harba ke cewa za mu koma ta nan. Assalamu alaikum. To, da wa muke tare? To, Haya Tela tagwayen garki, ka ji maudu'in da muke tattaunawa ko? To.
Me za ka iya ƙarawa?
Hello? Amin da albarka, muna godiya. Baka da abin da zaka ce, sai mun gode sosai. Amin, amin, bara mu je ta nan. Assalamu alaikum. To, wannan layi ya gudu. 070444409747 layin maza. 09089993131 layin mata. To, bara mu kira kada. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
To, barka dai.
Alhamdulillah, da wa muke tare? To, Malam Sirajo Mustapha Kawu. Na'am. Na'am. Amin, amin. Amin, amin.
To, Godiya muke.
Muna godiya. Da gudu.
Indai kana tare da mu za ka ji ta.
Za ka ji lambar da za ka turo sako insha Allah. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam wa rahmatullah. To, muna
To, muna godiya.
To, shagon mai gari.